Malullubi ɗinkakke ko hijabi abu ne wanda Musulunci da al'adun Bahaushe suka yarda da shi. Hakan ya sa matan na Hausa da ma wasu ƙabilu ke amfani da shi a matsayin suturar ƙawa ko yin ibada. Game da ranar hijabi ta duniya, mun yi hira da wasu mata ko me yasa suke sa hijabi.
Gaskiya ni dalili na na sa hijabi saboda in rage surar jikina, kuma haka Allah ya ce mu.
Duk tattirancin ɗaya mace idan ta sa hijabi, idan ta fito aka kalle ta, kowane ne rashin kunya ka ba za ka iya tarar ta ka yi mata magana ba. Sa hijabi ga aya mace babban alfahari ne ga kowa ma.
Hijabi da shi dai yana da muhimmanci mace da ɗiya mace ta sanya.
Su ma kansu maza na da ra'ayi ko mahanga game da mata masu sa hijabi ko waɗanda ba sa sakawa ɗin.
Kuma in na sai mata hijabi, na san cewa jiya ne take tunanin ba za ta yi kyau ba game da gyale, na san hijabi sai ya mata kyau.
Yana taimaka mata suna rihe jikinsu. Matan da za ba su sa hijabi da sauransu, su ma su gane wannan sa hijabin mutunci ne za su neman makansu.
Mahimmancin hijabi a wannan zamani ya sa ɗumbin al'umma ke ci da sha da yin sauran buƙatu da sana'ar kasuwar hijabi. Ko me za su ce game da sana'ar hijabin?
Da ko ɗinki kika yi kina son ki je gidan biki, dole sai ke mishi hijabi wanda zai mariyaji da wannan kayan na jikinki, shine zaki ga kin hito. Ko da hijabi kika ɗinka shi ɗaya ma ba ke ɗinki na kaya ba, za ki ga kamar kin sa sabon kaya ga jikinki. To hijabi ya yi mana komi, saboda yanzu kowa anda muke kasuwan da su da ni ɗaya ke yi, amma yanzu wa'anda ma ke kama mini sun kai mutum zuwa shidda haka. Kuma an yi gida, an yi abubuwa da dama anda ma dai ba sai an bayyana.
Kasuwar da inda ka ce ka hada da mata dole ne sai ka yi. Mu dai sana'a hijabi gaskiya ta mun, muna ci muna sha, kuma har ma muna taimaka ma wasu.
Malama Balki, cikin malaman addinin Musulunci a jihar Maradi, ta yi bayanin matsayin hijabi a Musulunce ga mata.
Idan mace ta sa hijabi, in dai ta sa shi tsakaninta da Allah, to da izinin Allah ta hi ƙarhin wani mai yaudari. Abin da nake kira ga al'umma, su ji tsoron Allah. Akwai wasu dan Allah suke sa hijabinsu, wasu kuma ba dan Allah ba. Ke ko ba dan Allah ba ki sa ki rufe jikinki. Ba saboda komi, saboda waɗanda suke zaune bisa hanya kin hana su kallon haramun.
Tare da fatan 'yan uwa mata sun fahimci fa'idar hijabi. Ƙarshen rahoton kenan. Aishatu Sallau, Almansur TV.